To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu, babbar kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu da Hizba ta gurfanar da kwamishinan Jigawa a gunta da ake wa zargin haikewa matar aure. Alkali dai a yau ya umarci rundunar 'yan sanda da ta gudanar da bincike na hakika akan honorable, daidai lokacin da honorable ɗin ke cewar zance ne kawai da ba shi da tushe ballantana makama. Yayin da rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya atishawar gari, yanzu haka dai an lura cewa tafiyar ƙasa na ci gaba da samun karɓuwa da tagomashi, musamman ma dai ta fagen ƙarin lafiya. Dubin wani ɗan hansin ta cika bayan da jami'an Hizba suka cika hannu da shi sanda ya shigar mata kat tare da kutsawa cikin gayyar mata ana rera waƙar bin Fodiyo da shi a lokacin da aka gudanar da taron waliyai wancan mako da ya gabata. Har ma dai Hizbar ke cewar ya zama tilas a yi masa ladabi. A daidai lokacin da wani matashi shi ma ya tsinci talatarsa a Laraba sakamakon yanka akuyar mutane da yi, wai a ce wasa ta faki ido tare da cinye masa abincin da zai ci. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu salon magana kan ce mai komai da akwai. Bari kuma mu je ga ci gaban batun nan na batun iyayen yaran nan da a makon da ya gabata, mai sauraro idan baka manta ba, mun kawo maka labarin kukan da suka yi har ma dai suka garzaya gaban majalisar dokoki ta jihar Kano a inda suke kuka gami da afin da majalisa ta sanya baki domin dai ko babu komai a sakan musu 'ya'yayen nasu. Har ma dai a wancan lokaci mai sauraro kaji yadda wasu a cikinsu ke cewar a cikin 'ya'yayen nasu ma akwai wanda a halin yanzu saboda tsabar mawuyacin halin da yake ciki ko gani ma baya iya yi. Wanda a wannan karan ma iyayen yaran sun garzaya ofishin kare haƙƙin ɗan adam ne da ke nan Kano ƙashin jagorancin Malin Shehu, inda suka kai kokensu har ma dai suke cewar a yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi a waiwayi rayuwar 'ya'yayen nasu domin dai ko babu komai 'yan ƙasa ne na gari. Yayin da daga nan ma dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba sun garzaya hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa da ke nan Kano a inda shugaban hukumar Honorable Commissioner Yusuf Ata India. To a daidai lokacin da iyayen waɗannan yara ke neman ɗauki dangane da batun 'ya'yayen nasu, a nan kuma al'ummar yankin unguwar Gayawa ne suka tashi cikin wani alhini bisa samun wani matashi mai suna Awwal Sike a cikin ramin 'yan jakai da ke yankin titin Badaru, a inda wasu matasa suka jefa shi cikin wannan rami bisa zarginsa da suke yi yayi musu sata. Wanda al'ummar wannan yanki sun ce abin yana damun su, ga kuma 'yan bijilanti suna ƙoƙarin su domin dai su kawo wannan yanki nasu ɗauki, al'amarin ya ci tara. Hakan ya sa wasu da ba a san ko suwaye ba suka kamo shi a cikin asbahi suka lakaɗa masa dukan kawuka, al'amarin da har ta kai ga sun ɓaɓɓalla shi, sannan kuma suka jefa shi cikin wannan rami da ake wa lakabi da ramin 'yan jakai a wannan unguwa ta Gayawa. To Allah ya kyauta. To Aisha, idan dai har baki nisa ba sai ki dawo da ci gaban rahoton yadda a jiya dai aka sha titirniya a unguwar Yakasai a nan Kano a daidai lokacin da wasu matasa ɗauke da muggan makamai suka afka wa 'yan baruwana, al'amarin da daga bisani aka rawaito cewar har ma dai wani matashi guda ɗaya ya rasa ransa. Kwanaki biyu dai da suka gabata makamanta ire-iren waɗannan matasa suka afkawa mai kan uwa da wabi a dai cikin Yakasan yankin kan Karofi da ranar Allah baya ga sata da kuma kwashe kuɗaɗe har da wayoyin jama'a. Gare ki Indo.
A bisa al'ada a kowane lokacin yin zaɓe in ya zo akan fita domin yin kamfen. Hakan dai ta kasance a ranar Lahadin da ta gabata aka gudanar da zagayen mazaɓu 10 na 'yan takarar cikin gari waɗanda suka haɗar da ɗan takarar ciyaman da mataimakinsa da kuma ɗan takarar kansila, kowanne da tawagarsa, sai da aka zo titin gidan sarki daidai gidan agogo. Wani shaidar gani da ido ya bayyana cewa lokacin da suka iso gurin sun tarar da marigayin a ƙofar gidan Kabara, shi da mutanensa, sai ya zo aka gaisa gaba ɗaya aka taho gaba, sai da aka zo daidai Unguwarsu ɗan takarar ciyaman ne a daidai nan abin ya faru. Mutanen da suka yi wannan aika-aikar a cikin tawagar tasu suka fito, ba daga wani guri suka zo ba. Bayan an farmaki Abba, tuni aka yi ƙoƙarin ceto ransa, amma kafin a je ga kai shi asibiti rai yayi halinsa.
Shi kuma marigayi mun tarar da shi a nan ƙofar gidan Kabara. Da aka gaisa sai yayo gaba, muka taho gaba. Tiryan tiryan ana towa gaba saboda ba wata rigima, ba wata hayaniya da aka samu a wajen. Amma da aka yo gaba kawai sai mu muna tsallake inda Salim zai shiga gida ya shiga gwangwazo, su kuma suna daga nan ɓarin. Wayanda suka yi mai raunin daga cikin mu suka fita, ba wai towa suka yi daga dangadan suka to suka tunkara, a'a, a cikin mu muka tafi tare da su aka samu wannan matsala. Kuma har lokacin da abin ya faru da shi aka zo aka ɗauki marigayi, aka ɗauke shi aka sashi a motar bayis, a motarsa aka ɗauke shi aka to da shi asibiti. Kan a zo asibiti kuma kwanan ya ƙare.
Wata majiya ta bayyana cewa an farmaki Abba, wanda ake kira da Dogon Mofol, saboda hana kwacen waya da yi a zagayen mazaɓin. Bayan faruwar lamarin ne a washe gari abin yake so ya rikide ya zama faɗan daba, inda 'yan dabar Rimi suka alwashin ɗaukar wa marigayin fansa, yayin da rigima take ƙoƙarin kaurewa da 'yan daban bayan tasha, inda aka dinga guje-guje. Dalilin haka yasa kasuwar bakin asibiti da ta Rimi aka rufe ta, kamar yadda wani mazaunan kasuwar ya bayyana.
Tun Lahadi ake wannan rikicin, kuma har yanzu an ki shawo kan wannan lamari. Ga ma'aikata, ga kowa sun haɗu. A jiya ma ba mu kasa komai ba a nan kasuwar Rimi wallahi. Yau muna kuma waye gari Talata, kuma yau Talatan da muke zaune a ɗarɗar muke zaune. Kowa gidan yan talaka duka sun ana son a buɗe shaguna, amma ba halin buɗe shaguna. Dan sai kana jin tsoron a buɗe ma shago, barayi su zo su kwashi kayayyaki. Wannan kadara kai ta shafa, ba hukuma ba. Ai gara ka rufe ka tashi. Amma yanzu mun fito yau waye gari Talata, amma abin da muke roƙon gwamnati da Allah ya sa jami'an tsaro sosai yana za a kula da dukiyoyin mutane da rayukan mutane.
Akan wannan batu mun tuntuɓi hukumar 'yan sanda domin jin ta bakinsa, amma hakan bai samu ba. Da fatan hukumomin wannan jiha za su ƙara ba da ƙaimi wajen kawar da ayyukan daba a wannan jiha tamu.
Har kullum dai babban fatan dai baya wuce Ubangiji ya kare mu da bala'in ban ji ba ban gani ba. Bari kuma mu leƙa kotu, kotun mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola, a inda kotun ta umarni ga babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiya ta ɗaya da ya gudanar da bincike na haƙiƙa akan kwamishinan nan na jihar Jigawa da a yanzu aka dakatar da shi, Auwalu Ɗanladi Sankara, kan zarge-zargen da hukumar Hizba ke masa na alaƙa da matar aure. Mai shari'a Sarkiyola ya ba da umarnin ne biyo bayan ƙorafin da shi mijin Taslim Baba na Begu yayi a gaban kotun, wato Nasiru Buba, a inda yake roƙon kotun da ta sanya 'yan sanda su gudanar da bincike tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace kan abin da ya zargin cewa matar tasa na da alaƙa da shi wancan matashin kwamishina Auwalu Sankara.
Ina wakiltar babban lauya Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada, wanda yake tsayawa wanda yake korafi a wannan shari'a, Alhaji Nasiru Buba. Yana zargin cewa akwai ma'amala tsakanin ita matarsa da shi wanda yake korafi. To yana son kotu ta sa a bincika don a gano wace irin ma'amala ce. Idan aka yi binciken abin a kai kotu ne, sai a kai kotu, in kuma ba na kaiwa kotu ba ne, shi kenan.
Ya shaida wa kotu cewa suna da ƙwararan hujjoji akan ƙarar da suke yi da suka haɗar da hotuna, buge-bugen waya, har ma dai da saƙon aika kuɗi zuwa ga ita Tasnim Baba na Begu, har ma da bidiyo, bidiyo fa mai sauraro, domin dai tabbatar da abin da suke zargi. Sai dai daga bisani lauyan ita Taslim Baba na Begu, Barista Rabi'u Shu'aibu Abdullahi, ya bayyana cewa duk da yake dai akwai aure a tsakanin mijin da matar, amma fa wani salon aure ne mai matuƙar ruɗani.
Ita Taslim matar shi Nasir Buba ce, kuma sun yi aure har suna da yara guda biyu. To amma gaskiya aure ne wanda yake cike da rigingimu da matsaloli saboda babu zaman lafiya a auren matuƙa da gaske. Hasalan ma sun rarrabu har sau biyu, kuma a baya ma akwai lokacin da suka taɓa wata rabuwa saboda yana dukanta, yana cin mutuncinta, yana ɗauko bindiga a yadda suka sanar da mu a lokacin, yana harbawa a sama idan sun samu ɗan saɓani haka. To a wannan lokaci sun mun magana, kasancewa ni ne lauyansu, sun tura ni na je na samu mahaifinsa, mun zauna da shi, mun tattauna, mun yi maganganu, har aka rubuta sharaɗai a takarda na yadda zaman zai kasance. Ni ne na rubuta sharaɗan na danƙa wa mahaifinsu a hannu a matsayin cewa tunda ya dage sai sun zauna, su kuma iyayenta suna ganin akwai hatsari a tare da ita a cikin zama da shi, to ga wayannan sharaɗan, in ya yadda ya sa hannu a kansu to shikenan sai a ci gaba da zaman. Daga baya aka samu aka daidaita, ta koma. To bayan ta koma ga baki ɗaya ko sati 3 ba a yi ba, abin ya kuma lalacewa dai, auren ba zai yiwu ba. So da haka ta kuma fitowa ta dawo gidansu, tana zaune a gida.
Yau aƙalla ta kai kimanin wata 10 zuwa shekara 1 a zaune a gidansu. To kasancewa tana zaune a gida kuma duk abin da ake yi na maganar aure, na kula da yara da makamantansu baya yi. Su da sai ta buɗe wajen sai da abinci a kan Lamido Crescent, tana sai da abinci, tana da masu delivery suna zuwa suna kai mata abincin idan mutum yana buƙata. So da haka wata rana shi wannan Auwalu Ɗanladi Sankara sai mata waya cewar gashi da Allah suna son abinci a waje kaza. Ta ce to gaskiya yanzu mai kawo mai mata delivery baya nan, amma ba za ta ga yadda za a yi ko kuma su su turo su karɓa. Sai suka ce a'a, gaskiya su ba za su iya zuwa su karɓa ba, amma dai da ta daure ta ba wa wani ya kawo. Su da sai ta ɗauki motar ta da kanta ita ta tafi ta je ta kai musu, ta yi musu waya, su kuma sun zo za su ƙaraso za su karɓa abincin. Kawai shi kuma dama ashe wai ya sa mata tracker a wayarta, ya sa mata tracker a motarta, kawai sai ga su sun zo sun dira a kanta, wai za ta yi mummunar alaƙa da wannan mutum.
Yayin da lauya mai ƙara wato mai gida kan gida Barista Haruna Magashi ke cewar su dai sun zo kotu ta bi musu haƙƙin batun aure har ma dai da batun waccan alaƙa.
Domin mun zo gaban wannan kotu kamar yadda muka dinga ji a kafafen yada labarai cewa wai Hisba za su gurfanar da client a gaban kotu a yau, wanda kuma mu mun san a doka Hisba ba ta da wani madogara a shari'a wanda za ta gabatar da wani a gaban kowace kotu a Najeriya. Saboda haka da muka zo kotu sai muka tarar da cewa abin da yake gaban wannan kotu ba wai case ne na Hisba ba, case ne wanda shi to Nasir Buba ya shigar, yake tuhumar Taslim Baba na Begu da kuma client ɗinmu Honorable Awal Alar Sankara da wani laifi wanda ba mu san menene laifin da yake tuhumarsa da shi ba. Sai an zo gaban kotu an karanta mun ji tukunna za mu iya ba da amsa akan wayannan tuhume-tuhumen da shi yake ganin yana da su akan su, akan musamman client ina wato Honorable Awal Alar Sankara. Mu a shirye muke a kowane lokaci mu tabbatar da gaskiyarsa akan wannan al'amari.
Shi kuwa lauyan wadda ake ƙara ya bayyana cewa al'amarin ne ya ci tara, domin kuwa cikin wancan sha'anin zama da ake yi akwai batu na cin zarafi, wanda har a cikin zarge-zargen ya haɗar da cewa shi mai ƙara wato Nasir Buba a duk lokacin da yanayi ya turnike ko kuma musu ya kaure tsakaninsu har bindiga yake ɗaukowa ya harba sama. Sai dai daga bisani lauyan ke cewa.
Babu wannan maganan, ba maganan wai mutum ya samu matsala da matarsa ya ɗauko bindiga yana harba sama. Inda a ce hakan ta faru, duk inda aka harba bindiga ai jami'an tsaro sun san harbin bindiga, sai sun shigo sun binciki harbin. Bare kuma a ce a cikin gida ana harba bindiga, ana nuna kaman ba sau ɗaya ba ne ba sau biyu ba ne. To ga lalle wannan babu ƙanshin gaskiya a ciki. Sannan abu na biyu kuma, me alaƙar wannan maganar da wannan kes na zargin wancan kwamishina da ake? Ai ba su da alaƙa. To me na kawo cewa ai in ta samu matsala da mijinta ma yana harba bindiga sama? Ai is irrelevant, ba shi da wata alaƙa da wannan kes.
Sai dai wanda ake ta wannan tangwarma a kansa a wali ɗan Ladi Sankara, honorable kwamishina amma fa dakatacce a halin yanzu, ya bayyana cewa ya yi mamaki matuƙa, domin kuwa a wannan rana fa da ake maganar wai ya tsere daga Hizba yana nan babu inda ya je, kuma hasali ma awa bayan awa suna waya da hukumar Hizbar, har ma dai shaida musu cewar baya gari, don haka ma a ce wasa ya yi mamakin yadda aka ce wai ya tsere.
Na yi mamaki yadda aka ce cewa na gudu, wanda yake cewa ni babu wanda ya yi min maganar cewa za mu zo mu zauna ko za a yi sulhu sai wajejen ƙarfe 3:30. Lokacin kuma ina hanya, bana nan, na je Jigawa, ina hanyar tahowa, sannan sai ake ce min cewa ai ana jira na cewa za a zo za a yi maganar sulhu. Ni direct da aka kira ni na kalla shi na ce masa cewa to shikenan, bana nan ina hanya, amma bari ga lauya na zan turo shi yanzu zai zo zai karaso wajen nan. To tsakani da Allah da Annabi ya za a ce an gudu, wanda yau ɗin nan sai da muka je har gaban kotu.
Mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya yi umarni ga ofishin babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiya ta ɗaya da ya gudanar da bincike na hakika akan wannan lamari, wanda daga nan ne za a samu makama ta gaba. To Allah ya kyauta. Muna dai kotun har yanzu, wanda nan kuma kotun ce ta ɗaure wani matashi bayan da aka same shi da laifin yanka wata akuya. To sai dai a lokacin da kotu take karanta masa ɗaurin ya bayyana cewa wai ai babban abin da ya dame shi yadda waccan akuya ta cinye masa abincin da ya nemo yana shirin zama ya ci. Kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Tun da fari dai, matashin mai suna Abubakar Adamu, mai shekaru 30 a duniya, mazaunin unguwar Sauna Kawaji da ke karamar hukumar Nasarawa. Ana tuhumarsa ne bisa laifuka.
Da suka haɗar da mallakar kayan sata da kuma cin zarafin dabbobi, wanda waɗannan laifukan suka saba masashi na 201 da 379. Wannan Nura Abdullahi Sauna da ya kasance jami'in sintiri shine ya damƙe matashin a lokacin da ya yanka akuyar, yake kuma ƙoƙarin guduwa da ita, a inda dama dai al'ummar yankin ke kokawa game da halayyar matashin da suka ce ya addabe su wajen kwashe musu awakai, wanda yakan yanka su ya kuma siyarwa da mahauta. Sai dai bayan karanto masa wannan kunshin tuhumar da ake masa ne dai ta bakin mai gabatar da ƙara Murtala Abubakar, take wanda ake tuhumar ya amsa laifin nasa. Sai dai kuma ya bayyana wa kotun cewa ba wai yayi hakan ba ne da son ransa, kawai dai a lokacin ya dawo ne daga wajen aiki bayan da ya samu 'yan silallansa da ƙyar, ya kuma siyo abin da zai sanya a bakin salati, wanda bayan ya sanya shi a ɗakinsa ne ya kuma fito da nufin zai zagaya. To a nan ne dai akuyar ta shiga ɗakin nasa tare da cinye masa shinkafar, da ya ce dalilin hakan ne ya sanya shi yanka wannan akuya da bai san mamallakinta ba. To a nan ne dai mai shari'a Malam Ibrahim Abubakar ya ce duba da yanayi na ƙuracewar lokaci ya rage sauraron shari'ar har zuwa ranar 5 ga watan 11 na shekarar 2024, a inda kuma ya yi umarni da ta sakeyar matashin zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya har dai zuwa waccan rana. Kazalika dai kotun an kuma gurfanar da wasu matasa biyu da ake zargin su dumu-dumu wajen aikata laifukan da suka haɗar da haɗin kai da kuma yin sata, wanda wannan laifukan suka saba ma sashi na 120 da kuma 133. Wanda Usman Ahmad Dukawiya shine ya shigar da ƙara a kansu, da ya ce Faisal Mani Tokarawa da Shafi'u Yawu da ke unguwar Sauna sun balle masa murfin motarsa a lokacin da ya ajiye ta da zummar ya je ya yi uzurinsa, wanda suka yi amfani da wannan damar tare da kwashe masa tsabar kuɗinsa kimanin naira 240,000 da ya ajiye a motar. Bayan da mai karanta ƙara Murtala Abubakar ya karanto musu wannan kunshin tuhumar da ake musu, sai dai dukkaninsu sun musanta. A inda kotun ta buƙaci mai gabatar da ƙarar kan shaidu ga waɗanda ake tuhumar, to sai dai ya bayyana cewa suna da shaidu amma ba sa gaban kotun, suna kuma roƙon kotun da ta ba su wata rana domin dai bayyana su. A nan ne dai mai shari'a Malam Ibrahim Abubakar ya rage sauraron shari'ar har zuwa ranar 5 ga watan 11 na shekarar 2024, a inda kuma ya yi umarni a ba da belin waɗannan matasa, amma fa akan kuɗi naira 50,000 ko kuma dai wata kadara mai kimar kuɗin wacce ta shafi hurumin kotu, wanda kuma ya ce idan sun gaza hakan a ta sakeyar tasa har dai zuwa waccan rana.
To a daidai lokacin da wannan matashi ya tsinci talatar sa Laraba, haka zalika ya girba abin da ya shuka. A nan kuma mu koma ofishin Hizba da ke yankin karamar hukumar Dala, a inda jami'an Hizbar suka ayyana kamo wani matashi mai suna Umar, da jami'an Hizbar ke cewa sun kwana biyu ainin ba su ga shaƙi irinsa ba. Jami'an Hizbar dai sun bayyana cewa sun kama shi ne wancan mako da ya gabata a Asabar a lokacin da ake taron bikin waliyai, wanda sai cikin hikima da dabara suka gano shi tsamo-tsamo a cikin mata, ya sha siket da riga har ma dai ga kitso raɗa-raɗa a kansa. Yana cashewa da waƙar bin Fodiyo, don haka ne ma Hizbar ke cewar ba da su ba wai gaɗa kabari. To sai dai miƙo shi Hizbar ke da wuya, matashin fa ya bayyana cewa ya tuba ya bi mahalicci daga yanzu ɗan ba ƙara.
Sai da an yi ne dai ko na rana ɗaya ne. Hakan ta yanzu ai mun abuwa saboda ba a sake ba.
Yayin da mahaifinsa shi ma ke cewar ya yi mamaki matuƙa yadda ya zo ya tadda yanayin da ɗan nasa ke ciki, domin kuwa a lokacin da ya fito daga gida babu ma makamancin irin wannan shiga ta shaƙiyanci a tare da ɗan nasa.
Da gan shi gaskiya hankali na tashi, ga ban ji daɗi ga yaran nan abin da ya ba. To amma ina fata in Allah ya yarda wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
Yayin da daga bisani kwamandan Hizbar na ƙaramar hukumar ta Dala, Malam Umar Bala Muhammad, ya bayyana cewa tuni dai ya umarci jami'an nasa da su yi masa tankwal tare kuma da mai da shi zahirin kamanninsa na ɗa namiji, ba wai kamannin 'ya'ya mata ba kamar da yadda yake shanshani. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.